أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Ina mana fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. ‘Yan uwa, a yau ma kamar kullum ina ɗauke da sabuwar fa'ida gare ku maza masu fama da matsala ta rashin kuzari ko raunin gaba. Dukkan namijin da yake fama da matsala ta rashin kuzari, kamar wanda yake fama da matsala ta rashin ƙarfin gaba, ko wanda yake fama da matsala ta saurin kawowa, ko wanda yake fama da matsala idan ya kusanci da mace sau ɗaya a dare ba zai iya ƙarawa ba sai bayan kwana 2 ko sati ɗaya, wani ma sai ya wata idan ya kusanci da mace bai ƙara neman ta ba. To dukkan wata matsala wacce ta danganci irin wannan, insha Allah in dai ka nemi waɗannan abubuwa da za mu lissafa ka haɗa su, kana amfani da su, za ka samu biyan buƙata. Saboda ‘yan uwa, kamar yadda kuka sani, matsala ta raunin gaba ga namiji ba ƙaramar matsala ba ce ba, musamman ma wanda a ce wani ma namijin za ku samu fa yana da mata fiye da ɗaya, yana da mace fiye da ɗaya, amma baya wuce minti 1. Za kuwa ai ba ƙaramin abin kunya ba ne ba a ce kana da mace fiye da ɗaya amma ba ka iya biya musu buƙatarsu. Za ga matan ma kusan duk sun raina ka. Sai mace ta sa ɗan kwali ya kalli gaba, in ka ce ta gyara kuma wallahi baka isa ta gyara ba, bayan da za ka yi da ita. Za ka ciyar da ita, ka tufatar da ita, amma duk da haka saboda rashin iya biya mata buƙata da kake yi, baka isa ka sa ta wani abin ta yi ba. Kawai gani gani take yi maka. Sannan matsala ta rashin biya wa mace buƙata shine zai sa za ga ka auri bazawara amma ba ta da kwanciyar hankali a gidanka. Sai ka ji tana cewa ita wallahi gidan baban Ibrahim ma za ta koma, ta fi samun kwanciyar hankali. Kuma in ka duba za ga ba wai abinci ne babu ba, ba sutura ce babu ba, ba rufin asiri ne babu ba, a'a, akwai wata matsala ne, akwai wata matsala wacce ita ta san wace iriyar wannan matsala ce. Kuma in ka duba za ga shi baban Ibrahim ɗin ba lallai ya kai wannan rufin asiri ko yi mata wasu abubuwa, amma saboda me? Saboda yana iya biya mata buƙata, ta gwammace ta haƙura da wannan ta koma gidan wancan. To kaga matsala ta rashin kuzari ko ƙarfin gaba yana jawo babbar illa a zamantakewar aure, yana jawo matsalar mutuwar aure, yana jawo matsala ta saɓani. Kaga ana yawan samun saɓani tsakanin mace da namiji, raini ma yana shiga idan namiji baya iya biya wa mace buƙata. To saboda haka muke yin ƙoƙari muna kawo muku hanyoyi waɗanda za ku bi domin magance waɗannan matsaloli saboda gudun irin waɗannan abubuwa. Yasa ba dare ba rana muke kawo muku waɗannan fa'idoji. Wasu suna cewa muna yawan kawowa, muna yawan kawowa ɗin, amma saboda me? Mun san matsala ce babba, kuma matsala ce da take ciwa maza da mata tuwo a ƙwarya. Namiji yana fama da raunin gaba, sai ga an kwanta da shi sai ana zungurarsa da ƙafa amma ba zai iya, a ce ka ji kunya, ya ce na ji, ba yanda zai. To don Allah maza ya kamata a gyara. Saboda haka a yau ma kamar kullum ga wata fa'ida wacce za ta dawo da kimarka da martabarka a idon matarka. Abin da za a nema shine za a nemi garin shammar ko kuma 'ya'yan shammar kamar cokali 10, za a nemi 'ya'yan habbatus sauda, za a nemi cokali 5, za a nemi garin tafarnuwa cokali 3, za a nemi garin citta cokali 1. Za a haɗa waɗannan abubuwa guri guda a dake su sosai, idan da hali ma a tankaɗe. Sannan za a samu zuma rabin lita, za a haɗa waɗannan gari a ciki a cakuɗa sosai. Namijin da yake fama da wannan matsala zai riƙa ɗiban cokali 2 da safe yana sha bayan ya karya. Za ka sha cokali 2 da safe bayan ka ci abinci, sannan da daddare minti 40 kafin ka kusanci iyali za ka sake shan cokali 2. Kaga cokali 4 a rana kenan, 2 da safe, 2 da yamma. Za a sha wannan fa'ida tsawon kwana 15. To insha Allahu in dai namiji ya amfani da wannan fa'ida kamar yadda muka yi bayanin abubuwan da za a nema da kuma yadda za a sha da kuma tsawon lokacin da za a ɗauka ana amfani da shi, zai samu biyan buƙata kuma zai samu waraka daga wannan matsala. Saboda haka ‘yan uwa ya kamata a gyara, kuma insha Allahu kamar kullum ba za mu gaji ba, za mu ci gaba da kawo muku fa'idoji makamantan wannan in Allah ya yarda. Saboda haka ‘yan uwa, domin ƙarfafa gwiwa, Ku yi mana like, sannan ku yi subscribe, ku danna ƙararrawa domin samun bayanai ire-iren waɗannan. Sannan ga mai neman ƙarin bayani ko shawara ko kuma wata fa'ida kuke so mu yi bayani a kanta, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar waya ko kuma akwatin aje saƙonni. Sannan kar a manta a yi share zuwa 'yan uwa da abokan arziki. Mun gode, mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.